Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a sabon shirinmu, ko in ce a wani shirin namu, inda muka ɗan mai da hankali kwana biyu akan karatun tafin hannu da ababe da dama kuma da suke magana akan tafin hannu. In ba ku manta ba, nakan ba da lambar waya na idan kuna buƙatar tattaunawa da ni, ko a WhatsApp ko a imo ko ta kira direct. In yau ka fara ganin bidiyon nawa, kai subscribing, ka danna alamar ƙararrawa. Idan kuma dama da kai member ne, to like da share naka ne. So yau za mu yi magana akan wani alamuka, ko in ce wasu alamuka da suke magana cewa daga zero za ka zama hero, ma'ana daga mara shi za ka zama mai shi, ko daga ƙalubale na rayuwa za ka zamanto mai samu da yawa. A taƙaice dai, in dai ya zamto cewa kana da wannan zanen a hannunka, za ka iya zamto billionaire cikin dare ɗaya ko farat ɗaya. A taƙaice kenan. Inda mutum zai iya fahimta kamar ƙiftawan ido, kamar daidai ƙiftawan ido da bismillah, in ji Malam Bahaushe. Sai dai ka ga kawai Allah ya kawo maka, amma sai in ya haɗa da hard working, determination, dedication da za ka iya kasancewa kana da wa'innan ababen, ma'ana jajircewa, aiki tuƙuru, tsara yanayin tafiyar da abu. So wa'innan ababen su za su taimaka maka wurin ganin.